Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da zuwa wannan channel YouTube namu mai albarka. Da barkanmu da wannan lokaci, da fata kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau muna son mu kawo muku bayani ne akan yadda za mu yi mu karya sihiri ko sammu ko makaru. Kamar yadda muka sani, Allah ta'ala yana cewa wa nunazzila min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin. Allah ta'ala ya sanya alqur'ani ta zama waraka ga mu'minai. Kuma kamar yadda malamai suka yi bayani, warakan nan kala biyu ne. Akwai waraka ta cututtuka da suka shafi wato na cututtukan zuciya, wato a halak ɗinmu, ɗabi'unmu, wanda alƙur'ani yake nuna mana, yake koyar da mu akan kyawawan ɗabi'u. Sannan kuma akwai waraka ta abin da ya shafi lafiyar, wanda da yawa a waƙiyan, wato a tabbace ke mutane da yawa sun sha amfani da alƙur'ani kuma su samu waraka. To a yau muna son mu yi bayani ne akan yadda za a warware sihiri ta hanyar amfani da ayoyin alƙur'ani. Ga duk wanda alamomin sihiri suka tabbata a jikinsa, ma'ana yana zaton an masa sihiri kuma alamomin sihirin sun tabbata, wato yana ganin su a tare da shi. Ƙarin bayani a nan shine, idan kun duba bidiyon da muka gabatar a baya, mun yi bayani akan sihiri iri daban-daban, kuma mun faɗi bayanin alamomin da mutum zai gane cewa akwai sihiri a tare da shi. Babban ma barin ba da misali da guda ɗaya. Alal misali, mutum ne baya da lafiya, sai ya je asibiti, aka gama duk wato binciken da za a yi ɓangaren lafiyarsa, aka gabatar da gwaje-gwaje, tesis, aka ga cewa ai ba a ga kowane ciwo a jikinsa ba. A bayan duk wa'innan, wato aka rasa gane ciwon. To kaga wannan alama ne na cewa to ta yi wannan ciwon na sihiri ne. To wannan na bada alama ɗaya kenan, amma ku bibi bidiyon mu na baya, za mu sa shi a comment na wannan bidiyon, kuma za mu sa muku link ɗin bidiyon mu na baya da muka yi bayani akan alamomin sihiri. Duk da cewa kowace sihiri, irin sihirin tana da irin nata alama, amma in kun bibi bidiyon mu na baya za ku samu ƙarin haske dangane da alamomin sihiri. To idan ta tabbata wa'annan alamomin cewa mutum an masa sihiri ne, to yadda za a warware wannan sihirin, yadda za a karya wannan sihirin ko wannan sammo ɗin ta hanyar amfani da ayoyin alkur'ani, shi muke son mu yi bayani a cikin wannan bidiyo ɗin. Amma kafin nan, muna roƙonku da ku duba daga ƙasan bidiyon nan, za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa, don wannan ita ce babban dama gare ku da muna sanya bidiyo masu ilimtarwa, bidiyo da suka shafi magunguna, za a sanar da ku. Kurin za ku ga bidiyo, domin in ba ku yi subscribe ba, da yawa muna iya yin bidiyo ba ku san mu ba, kuma bidiyon nan kila tana da amfani gare ku da abin da ya shafi lafiyar ku. To yanzu kai tsaye za mu karanto muku ayoyi wa'inda idan mutum ya amfani da su, da yardan Allah sihiri zai karye a jikinsa. Kuma ana amfani da su ne a mataki kamar haka. Matakin na farko, ana rubuta wa'innan ayoyin da za mu karanta yanzu a farar takarda, sai a wanke a sha. Za a yi haka na tsawon kwana 7. Da yardan Allah, idan dai ta tabbata alamomin da yake ji ko cutan da take damunsa ko kuma abin da yake faruwa da shi tana da alaƙa da sihiri, to da yardan Allah zai warke. Abu na biyu, ana rubuta allo a sha, ma'ana mutum ya rubuta ya sha. Abu na uku kuma, ana karanta wa'annan ayoyin da niyyan duk sihiri ko makaro da yake jikin mutum ko samu, Allah ta'ala ya ɓata shi. Wannan su ne matakai uku da ake amfani da wannan ayoyin da za mu karanta yanzu wajen karya sihiri. To amma wani abin da yake da muhimmanci shine, shi abin da ya shafi karatun alkur'ani ko neman waraka da alkur'ani yana buƙatar wani abu. Na farko, ka yarda cewa babu wanda zai warkar da kai in ba Allah ta'ala ba. Na biyu, wannan abin da ka karanta na alkur'ani, ka karanta shi bisa ga yaƙinin cewa da yardan Allah kana da tabbaci a cikin zuciyanka za ka samu waraka. Na uku, mutum ya zamo ya sawwala al'amarinsa ga baki ɗaya ga Allah, yana tawadu'u kuma ya nace ci gaba da maimaita wannan aikin, to da yardan Allah zai samu waraka daga wannan ciwo ɗin. Yanzu zan karanta mana ayoyin. Bayan na karanta, a ƙarshen bidiyon nan zan sa muku ainihin rubutun ga wanda suke buƙata su kwashe waɗannan ayoyin domin karya sihiri, domin jama'a gaba ɗaya su amfana, su samu mafita daga cututtukan da suke damunsu akan abin da ya shafi sihiri. To sai su kwashe, Za mu ga wato hoton rubutun waɗannan ayoyin a ƙarshen wannan bidiyo. Amma ina kira gare ku, in kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like, sannan ku yi mana comment, sannan kuma ku yi sharing jama'a su amfana. Ga ayoyin kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Musa ma ji'tum bihi sihr, inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin, wa yuhiqqal haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa auhayna ila Musa an alqa asaka fa iza hiya talqafu ma yafikun, fa waqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun, fagulibu hunalika wanqalabu sagirin, wa alqa saharatu sajidin, wa ulqiya saharatu sajidin, qalu amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama sana'u kayda sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahum ahsarin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa khusira hunalikal kafirun. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu zam'anu ma hatta iza ja'uhu lam yajidu shay'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa iza ja'a wa'du rabbi ja'alahu dakkan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ja'al haqqa wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Wayannan su ne ayoyi na karya sihiri kowane iri. Duk zafin sihiri, in dai mutum ya yi shi ikhlasin, ya sawwala al'amarinsa da Allah, da yardan Allah zai samu waraka. Ana rubuta a farar takarda, a wanke, a sha tsawon kwana 7. Ma'ana kullum za a rubuta a sha har haka a yi ta yi na kwana 7. Ana karantawa tsawon kwana 7, sannan ana rubuta a allo a sha tsawon kwana 7 don lallata sihiri. Bari in ƙara karanta ayoyin saboda ya kasance mun ƙara ji, sannan kuma ana iya duba Alƙur'ani domin a ciro ayoyin a karanta su da kyau, ƙila fiye da ma yadda na karanta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Musa ma ji'tum bihi sihr, inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin, wa yuhiqqal haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa awhayna ila Musa an alqi asaka fa iza hiya talqafu ma yafikun, fa waqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun, fagulibu hunalika wanqalabu sagirin, wa ulqiya saharatu sajidin, qalu amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama sana'u kaydu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahum akhsarin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Khusira hunalikal kafirun. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu zam'anu ma'a hatta iza ja'uhu lam yajidu shay'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa iza ja'a wa'du rabbi ja'alahu dakka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Wa'innan ayoyin su ake rubutawa ko ake karantawa domin ɓata sihiri, kuma muna da yaƙinin wanda ya yi da yardan Allah zai samu biyan buƙata. Wanda suke da tambaya ko neman ƙarin bayani ko wani abu suna iya tuntuɓar mu ta hanyar yin comment a wannan bidiyo, ko su shiga wato Facebook ɗinmu, inda za su ga akwai Facebook page ɗinmu na Alwahda African TV, su yi searching ɗinmu, da yardan Allah za mu masu reply, za mu masu ƙarin bayani. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.